Akwai doka a Najeriya da Jonathan, lokacin yana shugaban ƙasa, a shekarar 2014, 7 January 2014, abin nan, Jonathan ya sa hannu a doka ta haramta auren jinsi a Najeriya. Dokar ta ƙunshi ma hatta wato nuna sha'awa ga juna a public, a waje, wato namiji in nuna sha'awa ga namiji ɗan uwansa, ko mace ta nuna sha'awa ga mace 'yar uwarta, kamar a garejin mota, ko a asibiti, ko a kasuwa, ko a cikin jirgin sama, ko a cikin jirgin ƙasa, in public. In dai aka kama mutum da wannan, za a kama shi a hukunta shi a cikin kunshin dokar. Waɗanda kuma suka yi auren jinsi, idan aka kama su, hukuncinsu shine ɗaurin shekara 14 a wannan dokar da aka sa mata hannu a Najeriya. Da haka Najeriya tana cikin ƙasashen da suka haramta. Tashi tsaye mu tabbatar ba a kawar da wannan doka ba, bilhassali ma mu samu mu ƙara tabbatar da an ƙara ƙaimi, an ƙara ƙarfi ma wannan dokar. To wannan shine daga cikin hanyoyin da suke so. Don haka bayan an yi wannan taron, sai European Union, ƙungiyar tarayyar Turai, ta yi shela ranar 24 ga watan Nuwamba cewa wai daga lokacin duk ƙasashen da ba su yadda, ba su yi sa hannu akan wannan yarjejeniya ta tabbatar da 'yancin LGBTQ ba, to za su sanya mata takunkumai na tattalin arziki. Shugabannin ƙasan za a sanya musu takunkumi na yawo a ƙasashen Turai da sauran ƙasashen duniya. Za su yi waye, za su yi waye, wai dole dai sai an yi musu biyayya akan wannan. Allah ya sauwaƙe. Wasu matakai ya kamata mu ɗauka? Na to abin nan, tunda matakai ne malam zai bari a abin nan. Daga cikin matakai daga cikin matakan da ya kamata, me faru? Kafin in kai ba ga bayani akan matakan, akwai wannan littafin wanda Professor Ahmad Bello Dogarawa na ABU Zaria ya rubuta, da Hausa ne. Littafin shine wannan littafi, title ɗin littafin shine Ni'imar Haihuwa da Haƙoƙin 'Ya'ya a Musulunci. Yana da kyau a samu wannan littafi a karanta, amma abin da nake so na yi ishara zuwa gare shi shine daga shafi 159 na littafin har zuwa ƙarshe. Dama wannan maudu'in shine kusan babi na ƙarshe a littafin. Daga shafi na 159 zuwa shafi na ƙarshe na littafin, ya yi magana mai faɗi a kan wannan aƙida ta LGBTQ, wanda yana da kyau gaskiya a nemi littafin a karanta. Littafin yana da fa'ida ƙwarai da gaske. A ciki ya yi bayanai na matakai da ya kamata a ɗauka ƙwarai da gaske, wajen kusan ya kawo matakai kusan guda 10. Daga cikin abin da zan faɗa a gurguje shine wajibi ne mu tashi a matsayinmu na al'ummar musulmi mu yaƙi kasala, mu yaƙi lalaci, mu yaƙi kasala dangane da abin da ya shafi talifi, rubuta littafi da talifi. Kun ga yawancin littattafan nan da ake amfani da su a abin nan a makarantunmu, wanda har ake shigo da waɗannan aƙidu, ba musulmi ne suke rubuta ba, kuma saboda muna da kasala wajen rubuta littafi. In ka duba dukkaninmu yanzu a Kano, kamar yadda Kano take da tarin masana, yadda Kano take da tarin malamai, yadda Kano take da tarin al'umma, yadda Kano take da tarin attajirai, yadda Kano take da tarin wato an misali 'yan boko, a ce wai har yanzu a makarantunmu a Kano, kashi 95 ko kashi 97 na littattafan da muke amfani da su a makarantunmu na boko, na koyar da subjects na boko, ba mu muke rubutawa ba. Wannan babban abin takaici ne, wallahi tallahi. Wannan babban abin takaici ne. Kuma ba yadda za a yi mu yaƙi shigar da wannan a manhajoji na karatu Matuƙar ba mu tashi mun yaƙi wannan kasala ta mu ta rashin talifi ba. Sannan wajibi ne hukumomi a jihohinmu na Arewa, hukumomin da suke kula da manhaja da kuma littattafan karatu, kamar a nan Kano akwai KERD, yawancin wasu waɗansu jihohi suna kiransu ERC, Educational Resource Center, da dai sauransu. Wajibi ne wato su tsaya akan mirsad, su tabbatar duk littafin da suka yi approving, suka bada, suka amince da a yi amfani da shi a makarantunmu, ko makarantun gwamnati ko makarantun private, su tabbatar littattafan da za a yi amfani da su ba su ɗauke da guba. Domin gubar ba wannan guba ce ta LGBTQ ba, akwai guba ta sex education, akwai guba ta maganan Child Right Act da dai sauransu, maganar wato women rights wanda suka ci karo da karantarwar Musulunci. Guba da ake sawa a cikin littattafai suna da yawa. Wajibi ne duk wanda ike aiki a irin hukuma ta KERD ya gane cewa akwai amana mai girma a kansa, akwai amana mai girma a kansa, ta yadda cewa ba zai yadda ya bari a shigo da wani littafi a jiha a dinka karantar da littafin alhali akwai irin wannan gubar a kai ba. Sannan wajibi ne mu fuskanci abin da ake kira wato matasa masu tasowa, ko dai millennials, ko ake ce musu Generation Z ko Generation Alphas. Ko millennials su ne waɗanda aka haife su daga shekarun wato 2001, 2002, 2003. Generation Z su ne waɗanda aka haife su a shekarun wato 2010 zuwa sama. Yanzu muna cikin Generation Alpha, wato su waɗannan su ne waɗanda aka haife su tare da wayar hannu, su ne millennials. Aka haife su suna wato they are digital natives. Ana ce musu digital native, wato suna sharing nativity, suna sharing wato misali jinsi da waɗannan devices ɗin. Su wato sa'anninsu ne, ‘yan uwansu ne, ƙannensu ne, yayyensu ne, ina fata na fahimta, gwaggwanninsu ne, su ne digital natives. To wato tasiri, babu tasirin littafi akan waɗannan yaran kamar tasirin electronic gadgets a kansu. To dole ne mu tashi tsaye. Social media influencers a cikin irin su Aisar Fage da sauransu, dole mu tashi. Malamai, mu haɗo irin 'yan social media influencers ɗin nan, mu wayar musu da kai yanda ake yada waɗannan abubuwa a social media da internet. Abin ya yi muni ƙwarai da gaske. Kuma waɗannan yaran namu da ba su san littafi ba, waya suka sani. Littafin da suka sani, littafin cikin waya suka sani. Encyclopedia da suka sani, na cikin waya suka sani. Article komai da suka sani, komai da ka sani, na cikin waya suka sani. Shi yasa littafi yanzu wato sai manya. Wajibi ne mu san yadda za mu tabbatar wa'annan yara mun shawo kansu, kuma mun yi fitar da abubuwan da za su ɗauke hankalinsu. Abin da ya fi, musamman masu da'awa, wato fitar da videos, ba videos kawai na wa'azi ba, hatta videos na ɗauke hankali na wasu abubuwa dai, ko wasu abubuwan da za su ɗauke hankalin yara. Kuma videos ɗin nan kas su yi tsawo. Kada bidiyo ya wuce minti 3 in ya yi tsawo, in dai kana so ya yi tasiri akan yaran nan. To in ya kai minti 5, ka je ka duba nazarin da aka yi, bidiyo ɗin da aka yi ƙarƙashin ƙasa da minti 1, sai ka samu miliyan ninkin ba ninki da suka kalle shi akan wanda aka yi mai tsawon minti 2. Mai tsawon minti 2 wanda za su kalle shi sun fi mai tsawon minti 3. Mai tsawon minti 3 wanda za su kalle shi sun fi mai tsawon minti 5, balle mai minti 10. Ba su da lokaci, ba su da patience, ba su da haƙuri na su tsaya a kan abu. Haka ɗabi'ar wato take, kuma haka tasirin wannan abubuwan suke a ɗabi'arsu. Don haka dole ne mu wato masu da'awa sai mun tashi tsaye mun yi aiki. Abin da ya sa dole mu kula da bidiyo, saboda su masu nazari akan waɗannan abubuwa sun ce the video is the king, the video is the king. Shi bidiyo shine jagaba wajen tasiri da jan hankalin Mutane fiye da komai. Abinda za ka sa a rubutu ko a audio ba zai yi tasiri kamar abinda bidiyo zai yi ba, sai dai audio wanda yake da takaitaccen lokaci zai fi tasiri kuma akan bidiyo ɗin da yake da tsawon lokaci. Wajibi ne limamanmu da malamanmu mu tashi tsaye wajen wayar musu da kai da wato misali sanar da su irin waɗannan ƙalubale da barazana da ke fuskantar mu da dai sauransu. Sannan wajibi ne mu yi yaƙi da talauci a cikin al'ummanmu da ƙasashenmu. Mun san irin ɓarnar da talauci yake yi a cikin garuruwanmu da cikin al'ummarmu. Wallahu ta'ala alam. Zan dakata a nan. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum, wa la hawla wa la quwwata illa billah. Subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alheri. Maganganun na san suna da yawa, kuma alhamdulillahi batirinsa ba digital ba ne, saboda haka sai ƙara caji yake yi, batirin nasa ba zai tsaya ba, saboda akwai abubuwa da yawa waɗanda ya wajaba a ambace su. Haɗarin yana da yawa, kuma yunƙurinmu na tunkarar wannan haɗarin ba shi da yawa. Shi ya saka wato yake ga cewa a fito da abubuwa daki-daki. Amma alhamdulillahi muna tare da jagorori, muna tare da malamai waɗanda insha Allah za su yi tsokaci domin a sake ɗora mu a kan saiti, mu samu mafita daga cikin wannan haɗari da ke fuskantar mu. Sheikh Duri, bismillah.
Muna ƙara godiya ga Profesa Salisu Shehu akan wannan bakandamiyar lacca da ya gabatar, wanda saboda lokaci sai da aka yi tara-tara da shugaban taro muka samu aka kawo wato ƙarshen wannan takarda. Mun tsinci kanmu a tsaka mai wuya. Muna so mu ci gaba da sauraron lakcar, amma kuma a gefe guda lokaci yana ta hararar mu. Abu na gaba da za mu tsallaka gare shi shine ta'aliki da manya-manyan baƙi za su gabatar. Zan yi amfani da wannan dama bisa izini na shugaban taro in kirawo shugaban censorship board, saboda ya gabatar da uzuri akan cewa yana da wani fusga, yana da wata fusgar, domin ya zo ya tofa albarkacin bakinsa gabanin ya samu ya wuce. Shi ne Alhaji Abba Al-Mustapha. Bismillah. Shugaba ta jihar Kano, wato hukuma mai tace fina-finai da abubuwan da ake wallafawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Iyaye na, malamai na, yayye na, ƙanne na, ‘ya'yana, ina mana farin ciki da samun wannan rana, wannan lokaci da Allah ya rabauta mu da shi, muka saurari wannan maudu'i daga bakin shehin malami, babanmu, kakanmu a gurin nan, Professor. Professor, Allah ya saka da alheri. Da kaka ne mana. Ai, ana gani, ga su nan ai ko a fim aka kallo ni aka ga lokaci aka yi kakansa ne. Gwara gwara ba an aka kalle ni aka ga malam sai a ce babansa ne. To, alhamdulillah, kowa dai ya ji abin da aka faɗa. Kuma ina fatan cewar ya shiga kunnenmu kuma ya zauna a ƙwaƙwalenmu dindindin. Mai girma Professor, ina mai alfaharin gaya maka cewar a cikin jawabanka ka yi magana akan wani littafi wanda kafin ka yi maganar littafin akwai kalmomin Turanci da ka fara amfani da su na "Catch Them Young".
Wanda da shi ake amfani wannan phrase ɗin "catch them young" wajen cusawa yara ita kanta tasirin wannan LGBTQ ɗin nan. Kuma za a duba a gani, ba wai kawai ta littattafai ba, ta abubuwa da dama. Na ɗauka zai yi magana fim, sai na ga ya min kara. To amma alhamdulillah, na gode. Duk da in aka yi maganar fim zan ce eh, akwai maganar films, amma fina-finan na can Northern Hemisphere inda ya yi magana. In aka yi magana ta Kannywood, babu irin wannan catch them young ɗin na harkar LGBTQ. Abin alfahari in gaya maka shine lokacin da muka samu labarin shi kansa wannan littafin na Queen Primer, nake ji hukumar da nake shugabanta ita ce take da alhakin duk wani ɗab'i da ake sayarwa ko kuma ake disseminating ɗinsa dai a cikin jihar Kano, wanda da ni aka fita kasuwannin Kano gaba ɗaya, aka je aka kama duk littattafan nan na Queen Primer, wanda mun kama sama da kwafi 100,000. Bayan wannan kuma muka yi haramta sai da shi a jihar Kano. Bacin mun haramta sai da shi a jihar Kano, sai kuma hukuma ta makarantu, musamman ta makarantun private makarantu, suka hana amfani da shi ma a makarantu. Wanda kaga at least, ko ba komai, hukumar da nake shugabanta ta ba da gagarumin gudunmawa wajen fitar da wannan gubar daga cikin jihar mu mai albarka ta Kano. Ko ban ce komai ba, ai kwa tafa mana ko? To wani ya kabbara, ai a mana kabbara. To wannan hukuma at least tana iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin cewar an fitar da irin wannan bara gurbin da gubar da take shigowa al'umma. Bayan wannan akwai abubuwa da dama. Yanzu muke magana da ɗan uwa wani yayana da ke gefe na akan haɗa kai da social media influencers wajen ganin cewar an yi wani retreat ko kuma wani gathering dai da za a haɗu domin a ƙara juna sani na yadda za a yi tackling irin waɗannan abubuwan. Dama na zo ne mu gaisa da ku. Da ƙarshe zan ce Allah Ubangiji ya kai kowa gidansa lafiya, kuma mu amfana da wannan babban ilimi da muka kwasa. Sai godiya.
Jawabi kenan muka saurara, ko in ce tsokaci daga bakin shugaban hukuma ta tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano, Alhaji Abba Al-Mustapha. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. A gabanin mu je ga sauran manya-manyan bakinmu waɗanda za su ɗan tofa albarkacin bakinsu, ina amfani da wannan damar, muna tsaka da gudanar da wannan lacca, Profesa yana sukuwa a kan wannan maudu'i, muka sami bakuncin babban malaminmu, babanmu, Sheikh Ibrahim Khalil, na wakilin kwamishinan mata, Malam Auwal A. Ya'u. Muna yi muku barka da zuwa. Allah Ubangiji, kamar yadda ya kawo ku lafiya, Allah Subhanahu wa ta'ala ya mai da ku gidajenku lafiya. A bisa abinda jadawali na taro ya zayyana, zan yi amfani da wannan dama na kirawo Dr. Abdulkadir Ismail. Ina kuma amfani da wannan damar in marabce shi domin ya zo ya tofa albarkacin bakinsa. Dr. Abdulkadir Ismail babban malami ne, shehi mai koyarwa a wannan jami'a tamu, Jami'ar Bayero.
Ka cinye ba abin da.
Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah ala alihi wa sahbihi wa man wala. Manyan baki da manya-manyan malamai da mahalarta, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wataƙila a gurguje, duba da cewa kar yadda ni malam ya fara magana, wanda na so shi shugaban tace fina-finai gaskiya ya zama da yana nan, to Allah kuma ya kaddara cewa baya nan a lokacin da zan yi magana. Ya kamata mu sani kan cewa waɗannan abubuwan, wato LGBT da aka yi magana, ɓangare biyu ne. Akwai ɓangaren aƙida, akwai ɓangaren neman kuɗi, wanda na ganin kamar Professor bai taɓa ba. Kuma wannan ɓangaren neman kuɗin su ne suke ƙara ba da kuɗi mai yawa, waɗanda wato daga ƙarshe mu za a tatike ya zamanto an ɗebe. Amma idan ka yi maganar zancen cewa a ƙa'ida da su Turawan suke tafiya a kai na cewa art of subversion, wato ya ake a ruguza al'umma, wanda suka ce shekara 15 za su ɗauka ko shekara 20 gaya kenan an canza wannan tunanin. Hakika wannan abin ya yi nisa, kuma wannan nisan da ya yi hakika ya shigo cikinmu, kuma ba mu ankara ba. Allah ya kiyaye, wanda ba ma fata, in ba mu faɗaka ba gaskiya bayan shekara 15, shekara 20, ba lallai mu iya magana irin yadda muka yi magana nan a yau akan waɗannan abubuwan ba. Dan yi maganar wato hanyoyin da ake bi daban-daban ne, amma mafi ƙarfin hanya da ake bi shine hanyar abinda wani bature yake faɗa a wannan zamanin, ya cizon ɗan yatsa, ya ce tuntuni akwai yadda za mu yi mu ruguza wannan al'umma ta Najeriya, musamman musulmi waɗanda suke arewacin Najeriya, muka ƙyale. Gashi nan cikin shekara 10 abu ya zo ya yi tasiri fiye da haka. Shine fina-finai wanda ake fassarawa da Hausa, waɗanda sun shiga yanzu mata da maza da magidanta da iyaye da waye duk gaba ɗaya suna zama. Akwai manya-manyan kamfaninnikan wato da suke samar da fina-finai guda biyar, guda huɗu, waɗanda su waɗannan sun fito sun shelanta a duniya kan cewa za su yaɗa waɗannan, kuma fina-finansu ya fito da yawa. Kuma waɗanda suke targeting su ne yara waɗanda suke toddlers, wanda suke kindergarten har izuwa wa, saboda akwai waƙoƙi irin na yara da waɗannan a cikin abubuwan. Nickelodeon na ɗaya daga ciki, waɗansu na jin ba su ma taɓa jin sunansu ba. Disney na ciki, Paramount Pictures suna ciki, sannan kuma Netflix suna ciki. Kuma duk waɗannan hakika suna nan sun yaɗu sosai a cikinmu. Waɗannan kuma kowanne akwai sunayen fina-finai na yara da yawa waɗanda aka yi, kuma suna yawo a cikin mutanenmu, waɗanda yawa iyaye suna ganin cewa sun zo sun sa wa yara cartoons ne, amma a cikin wannan cartoons ɗin tuni ya zamanto abubuwa sun yi. Ɗaya daga misali, in na bada misali irin Blue's Clues, wanda suka yi Pride Parade, wanda suke cewa "Louder and Prouder", wanda aka zo aka yi sai da aka kirgo duk waɗannan wanda ya ambata ɗin nan, a fito da na farko waɗanda mace da namiji ne, the proud, sun zo sun yi parade, sun yi zo sun yi parade, kowanne kuma kowanne ɗaya bayan ɗaya al'umma ne waɗanda ya zamanto an samar da su. To in dai kana kallon waɗannan tashoshin guda huɗu, yaranka suna kallon cartoons da ake yi a ɗaya daga cikin waɗannan tashoshin, to Allah ya kiyaye, sai dai abin da ka gani, kar kuma mutum ya zargi kowa sai kansa. Akwai kuma na yara wanda ake yi ba cartoons ba, na manya ne suke yi, irin Marvel. Da kila wanda suke kallon fim sun san Marvel da waɗansu abubuwa. Akwai fim da aka yi kwanaki wanda ya kawo kila hayaniya da yawa, kamar Eternals. Ko waɗanda suka ga Eternals? Ba abin kunya ba ne don ka gani, ni ma na ce na gani ai. Yawa, na mutane sun yi shiru ne. Eternals waɗanda ya zamanto akwai ƙasashen Laraba da suka ƙi yadda su shiga. Abinda ake idan ya zamanto mutane ne ba cartoons ba, waɗanda za ka gani musulmi ne, waɗanda za su zamanto ko gay ɗin ko lesbian ko waye musulmi ne. Kamar yanzu a Eternals, a Eternals waɗanda aka yi, za a ga cewa shi mijin ɗan Labanan ne, sunansa Suleiman, wanda actor ne, musulmi ne, wanda ya zamanto ya acting mijinsa ko mijinsa. Shi wannan wanda ya fito ɗin za a ga wani African American ne baki, wanda ya zamanto shi ne watakila kwakwalwar waɗanda shi ma yana daga cikin Eternals, waɗanda ya zamanto ne. Waɗansu ga wannan fim ɗin ba sa son su faɗa ne, amma mutum yana kallo ne don ya san abubuwa, ko mata da miji ne, namiji da namiji a cikin wannan fim ɗin. Kuma watakila waɗansu sun gani ba su kula da waɗannan abubuwan ba. To a wannan fim ɗin abu ya yi nisa da yawa. Ina tunawa na je Bura, wani gari a nan ake cewa Bura cikin Bauchi, malam ya sani. Sai sarkin Bura
Muna hira da shi, sai yake ban labarin wani yaro da suka samu, almajiri ne, shekararsa 8 ko 9. Sai suka ga cewa ya lalata yara da yawa, ya lalata yara da yawa. Aka kama shi, aka kai shi, a tafi kotu da waye. Sarkin bara ya ce gaskiya yana ganin cewa yi mar alfarma. Aka zo aka karɓi yaran nan, aka yi kaza, aka yi kaza. Yaro aka tambaye shi, waye koya maka? Ba wanda ya koya masa. Bincike bincike, sai ya zamanto a waya ya zamanto ya koyi wannan ɗabi'ar cewa namiji ya nemi namiji. Daga nan kuma sai fara sa yara. Daga nan kuma kafin ka ankara ya yaɗa waɗannan abubuwan a ciki. Saboda haka zancen fim abu ne muhimmi sosai, wanda idan mutum yana tunanin clips ko waɗansu abubuwa da yake kallo, wato kawai zai kalla ne wuce, ko yara suna kallon cartoons ne, gaskiya zamani ya riga ya canza. Da kuma su waɗanda suke ƙoƙarin yaɗawa ɗin nan da shekaru suka yi. Akwai ɗaya daga cikinsu wanda ya yi ɗaya daga cikin wannan abin nan, wanda ya yi wannan fim ɗin, yana faɗa yana cewa sun fara ne da toddlers, saboda har hira an yi da shi a, na ga hirar da aka yi da shi a TED Talk, wanda yake bayanin cewa ga manufarsa, ga kuma waɗanda yake targeting, kuma ga dalilin da ya sa suke targeting ɗinsu, saboda kafin nan da shekaru kaza ya zamanto sun gama. Ɓangaren da yawanci ba a kallo a LGTB shine ɓangaren neman kuɗi. A wannan ɓangaren neman kuɗi akwai wata muhadara da wani malami Dr. Iyad Al-Qunnaibi, yana da abubuwa da yawa haka, Balarabe ne, pharmacist ne, kuma ɗan Jordan ne, professor ne a wannan ɓangaren. Ya yi bayanin ɓangarori wajen guda 10 waɗanda kowanne suna samun kuɗi ta hanyar yaɗa waɗannan abubuwan. Na farko, na kusa gaba. Na farko akwai a ɓangaren yaɗa sexuality education da ake faɗa su, akwai ɓangaren su. Kuma kowanne sai ya kawo maka facts a cikin bincike-bincike da kuma jaridu da kuma mujallu da makaloli da aka rubuta a kai. Akwai masu tijaratul jins, manufa waɗanda suke wato sai da abin nan yara da mata don ya zamanto a yi lalata da su. Wanda ɗaya daga cikin abubuwan da a kwanakin nan ake ta magana kenan, mata na ɓata, mata na ɓata. Ɗaya daga cikin abubuwan shine waɗansu da yawa can ake zuwa a sayar da su, sai ga cewa ba ka sake jin labarinsu ba. Sannan akwai waɗanda suke kamfaninnikan magunguna waɗanda suke samar da contraceptions wanda ake hana haihuwa, su ma suna cikin wannan abun sosai, domin yana ɗaya daga cikin abubuwan da za su ci riba. Daga cikin waɗanda kuma suke cin riba a ciki su ne masu yaɗa abortion, wanda abortion mun san cewa ana neman a mai da shi halal a waɗansu ƙasashe. Masu sai da gaɓoɓi na ɗan adam, waɗanda suke bibiyar yaƙin da ake da Isra'il da Gaza, za ku ga cewa an ce ba wadda take da ɓangaren gaɓoɓi ko kuma wato abubuwa na jikin ɗan adam da ake so za a sayar a duniya kamar Isra'il, saboda wannan ɗaya daga cikin manya-manyan ciniki ne. Aljazira da yawa daga cikin kafofi sun yi yadda za ga cewa cinikin ya fi kowanne faɗi. A nan kwanaki na jin waɗanda suka bibiya za su ga cewa a nan Abuja, ko in ce mararraba ta Abuja, akwai waɗanda suka fara misali cinikin sai da wato koda da waɗansu abubuwa. Sannan akwai masu sai da magungunan puberty blocker, wanda zai hana ka zama namiji ko kuma zai hana ki zama mace ko waye. Wannan magungunan su ma yanzu suna ta yaɗuwa. Kuma kar ku yi mamaki wai don kun ga 'yan wasan ko fim ko waye suna yi muku tallar wannan yana ƙara gaba, wannan yana ƙara baya. Waɗannan yawanci puberty blockers ɗin ne. Waɗannan su ne kuma waɗannan kamfanukan su suke sayarwa. Namiji yana son abin sa ya girma, shi ma sai ya je ya sha. In kuma mace take so, saboda akwai waɗannan transgender da malam yayi magana a kai, akwai waɗanda suke binciken ilimi, wato scientific researches da ake, akwai kuma transgender waɗanda su ma suke yi, akwai waɗanda ɓangaren STDs, waɗanda cututtuka da yanzu su ma yanzu suna ta yaɗuwa, akwai na ciwon zuciya wanda yake wato da kuma na kumburin ciki. Kowaɗanne kamfaninnikan suna ba da kuɗi domin wannan abin ya yaɗu, domin idan ya yaɗu su kuma ribar su ta zo, ribar su ta ƙaru. Abu wato na ƙarshe da zan faɗa, a yi min haƙuri, waɗansu abubuwan kamar parade da ake cewa da malam ya yi bayani, wanda wataƙila ba sabon abu ba ne. Idan mutum ya karanta Ibn Fadlan, Ibn Fadlan a lokacin daular Banul Abbas aka tura shi wajen waɗancan turawan su Scandinavians ɗin, ya ce ya je ya tarar da su, ya yi bayani. Waɗansu sun taɓa ganin fim ɗin 13th Warriors da aka yi, wanda Umar Sharif ya yi, wanda Littafin Ibn Fadlan ne aka ɗau wani abu aka ɗan caccanza aka yi wannan, kuma su ma sun faɗa a cikin fim ɗin. To abin da zan faɗa a nan shi, gaskiya shekara 20 ɗin nan gaskiya tana da hatsari a wajen al'umma irinmu, domin al'umma ce wadda bata damu da abin da yake gudana a cikinta ba, sai dai bayan abu ya damu kuma a zo a zauna ana ta kuka. Samari suna kallo yanzu a Turai da suka ga haka, yawanci da Netflix ɗin nan da irin su misali waɗannan da su Paramount Pictures da waye, da yawa sun zamanto sun yi blocking ɗinsu, sun daina mu'amala da su. Amma mu wallahi da wuya mu iya, da wuya ka iya gamsar da mutane su iya duba da abin da yake faruwa a social media in ka kalla. Abu na biyu shine malamai, malam yayi maganar malaman addini, na yi wani ta'aliki anan, nace malaman addini ya kamata a zaunar da su, zaunar da mu kenan, a rinka faɗakar da mu ma mu fahimta, dan yawanci ba mu sani ba. Kuma dalilin da yasa rashin sanin ba ma magana akai, waɗansu kuma mun sani amma sai mu ƙi yin magana akai duba da cewa kamar muna jin tsoron abubuwan da su faru. Matukar ba a yi magana an tashi ba, to hakika akwai matsala, sai bayan abu ya riga ya ci gidaje, to sannan kuma daga nan za a faɗaka. Manazar iyaye, wallahi wallahi nauyin da yake kanmu yanzu ya wuce na da, cewa abin da za a kalla da abin da za mu ba yara da abin da ya kamata mu bibiya ninkin ba ninkin ne akan waɗannan. Kuma idan ba mu yi ba, ku anfusakum ba mu yi shi ba, kuma za mu buƙaci amsa da za mu ba Ubangiji subhanahu wata'ala. Akwai da waɗansu abubuwa da zan faɗa, amma Allah ya saka da alheri da aka ba wannan lokacin. Assalamu alaikum.
Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi. Gabanin in gayyaci mai tofa albarkacin baki na gaba, ina amfani da wannan damar in yi mu da suka ƙara su ana gabatar da wannan takarda. Akwai Malam Lamara Garba, wanda shine darakta na hulɗa da jama'a na wannan jami'a, Jami'ar Bayero. Barka da muna maka barka da zuwa. Haka zalika akwai Dr. Muhammad Bello, wanda shine jami'i mai kula da ofis ɗin wannan cibiya ta Triple IT a arewa maso gabas na Najeriya. Sa muna yi maka barka da zuwa. A gurguje, lokaci ya cin mana, saboda haka ina fatan waɗanda za a gayyata domin su tofa albarkacin bakinsu za su yi la'akari matuƙa da cewa lokacin ya ƙure mana. Mun so mu tashi daga wannan taro ƙarfe 1, kuma gashi ɗayan ta yi. To saboda haka muna fatan za a yi la'akari da haka. Zan yi amfani da wannan dama in kirawo wakilin sakataren gwamnati na jihar Jigawa, wanda shine darakta na al'amuran addini, domin ya zo ya ɗan tofa albarkacin bakinsa. Haka ne, bismillah.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. To, a gurguje, kamar yadda aka ce lokaci ya yi tsawaita, a dunkule ni abubuwan da nake so na ɗan isar ga al'ummar musulmi shine dangane da Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani ya ba mu umarnin cewa duk wani koyi da za mu yi, to mu yi koyi da rayuwa irin ta manzo, tsira da amincin Allah tabbata a gare shi. Bayan haka kuma ya faɗa cewa manzo sallallahu ya faɗa wani hadisi cewa kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba. Duk al'ummata ya ce za su shiga aljanna sai dai wanda ya ƙi. To sai sahabbai suka tambaye shi, faman ya aba ya rasulullah, waye ko za a ce zai shiga aljanna kuma ya ƙi? Sai ce man ata'ani dakhala aljanna, duk wanda ya min biyayya to zai shiga aljanna. Wa man asani faqad aba. Sannan duk wanda ya saba min, shi kuma shine ya ƙi shiga mai aljanna. Sannan manzo tsira da amincin Allah tabbata a gare shi kuma ya umarce mu cewa ballighu anni walau aya. Kowane ɗaya daga cikin ku ya sani aya ɗaya ta Qur'ani ko hadisi, to ya isar da wanda bai sani ba. Sannan ya bayyana cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisani, fa in lam yastati fa bi qalbi, wa dhalika adhaful iman. Duk wanda ya ga barna a cikin ku, to ya canja da hannu idan yana da iko, idan ba zai iya ba to ya canja da bakinsa, Idan ba zai iya ba, to ya ƙi abin mai a zuciyarsa. Amma sai ya ce wa kana zalika, sai ya ce ƙin abu a zuci ad'aful iman, shine mafi ƙarancin mai imani. To da yawa yau al'ummar musulmi maza da mata muna wasarere da idan mun ga wani abu mara kyau ba ma iya buɗe baki ma mu yi magana. Kana da aboki yana yin abu wanda yake ba shi da kyau, baka taɓa fitowa ka gaya masa cewa abu kaza ba mai kyau bane, kuma ka sani. To irin wayannan rashin bayani da rashin buɗe baki shi yake kai mu ga faɗawa halaka. Duk wani abu da Bature zai yi ko Bayahude zai kirkira a duniya, ba yayi ne don kai musulmi ka yi amfani da shi ka shiga aljanna ba, amma kai ne za ka musuluntar da wannan abin zuwa yana addininka ya karantar. Ta gurguje, muna fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya fa'idantar da mu da wannan abubuwan da muka ji. Sannan kamar yadda Professor ya bayani, to yanzu wannan abin da ya faɗa ya zama hujja a gare mu. Duk wanda ya ji kuma ya aikata, to Allah Subhanahu wa Ta'ala zai kama shi da laifi guda biyu: ya sani kuma ya ƙi aiki. Saboda haka ya zama hujja a gare mu. Saboda haka mu tafi mu ɗabbaka wannan a makarantun mu da duk inda ya sawwaka, mu ga cewa an canza wannan aƙidu, kuma mu da addu'a da neman tsari ga Allah Subhanahu wataala. Abubuwan da muka faɗa daidai gwargwado, Allah Subhanahu wataala ya karɓa kuma ya ba da lada akai. Wannan muka kusur kuma Ubangiji ya gafarta. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.
Allah ya saka da alkhairi. Jawabi kenan muka saurara na sakataren gwamnatin jihar Jigawa, wanda ya samu wakilcin darakta mai kula da al'amuran addini. Allah ya saka da alkhairi. Muna addu'a Allah Ubangiji ya mai da kai gida lafiya. Za mu gayyaci wakilin kwamishina na shari'a na jihar Katsina, wanda shi ma ya niƙo gari kamar wanda ya gama magana, shi ma ya niƙo gari daga ruwa duniya ya zo domin ya karrama mu. Za mu gayyace shi domin ya zo shi ma ya tofa albarkacin bakin sa. Gaban damar muna lale maraba da Alhaji Mai Kano Duka Usman, Director Finance and Supply, hukumar KNUPDA ta wannan jiha.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Shugaban wannan taro, manyan baki, maza da mata, assalamu alaikum. Ina wakiltar kwamishinan shari'a ta jihar Katsina, wadda bata samu damar halartar wannan taro ba saboda ba ta gari, amma saƙonta a wannan taro shine cewa tana wa wannan taro fatan alkhairi, kuma tana tare da su, kuma duk gudunmuwar da za ta bayar na ɗorewar wannan taro da ƙungiyar baki ɗaya, a shirye take ta bayar. Kuma alhamdulillahi, ni kaina na sami ilimi wanda ba ni da shi, kuma za mu koma jihar Katsina domin mu sanar da hukumomi muhimmancin wannan lecture da aka gabatar, da kuma yiwuwar cewa za mu zo mu nemi alfarma ga waɗanda suka shirya wannan taro domin jihar Katsina ita ma a je a gabatar da irin wannan taro, insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Jawabi kenan muka saurara na kwamishinan shari'a na jihar Katsina. Muna matuƙar godiya. Allah Ubangiji ya mai da kai gida lafiya. Abu na gaba, za mu yi amfani da wannan dama mu gayyaci babanmu, shugabanmu, malaminmu, domin in dai aka yi taro malam bai tofa albarkacin bakinsa ba, ya tuya an manta da albasa. Zan gayyaci Sheikh Ibrahim Khalil domin ya zo ya dunkule mana saƙon a cikin kalmomi, gwalagwalan kalmominsa takaitattu. Kan Allah, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu alaihi. A hanya mai sauƙi guda ɗaya ce, wanda duk ya yarda da namiji ya auri namiji, ko ya yarda mace ta auri mace, ko ya yarda ya canza jinsi, kafiri ne kuma ɗan wuta ne. Salamu alaikum.
Akramakallahu, muna godiya. Kuma Muna neman tsari a gurin Allah Subhanahu wa Ta'ala daga fadawa wannan mummunar ta'ada. Gabanin in je, an aiko takardu daban-daban, wasu tambayoyi, wasu kuma tsokaci. Wanda suka turo da saƙonni na shawarwari da fatan alkhairi, muna yi musu godiya, kuma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba gurin yin amfani da waɗannan shawarwarin da suka bayar. Akwai wanda ya roƙi cewa zai so a bawa masu sauraro dama su yi tambaya, wanda yana cikin tsari, to amma ƙurewar lokaci ta sa muka naɗe wannan. Amma idan shi da ya nemi haka yana kusa, to ya zo, an ba shi dama ya zo ya tambayar, amma shi kaɗai. ‘Yan uwa, ku yi mana haƙuri saboda ƙurewar lokaci. Yana kusa? Kai ne? To, a miƙa masa.
A roƙona na farko ko ɗan tsokaci shine A tambaya ce.
Tambaya.
Wato alhamdulillah, musamman shugabanninmu, alhamdulillah, ga malaman addinin Musulunci waɗanda suke wa'azoji a gurare mabambanta, kuma ga su sun halarta. Wato roƙon da nake gare su shine, yana da kyau, daga cikin manyan abubuwan da ke kawo rashin yaɗuwar sanin waɗannan matsaloli da haɗarinsu, musamman mu da muke zuwa daga ƙauyaku. Wannan bayanin gaba ɗaya ba ku san shi ba, kusan a nan ne aka fara sanin shi. Yana daga cikin abin da wannan hukuma ya kamata ta yi shi ne faɗaɗa wato wannan tunatarwa ne, musamman zuwa ga malamai masu da'awa, kamar yadda na ga Dr. Ismail Kabara ya faɗa, domin da yawan masu wa'azi su kansu ba su da sani akan waɗannan haɗarori ɗin, da kuma yanayin yadda malamai ke da rauni wajen nuna haɗarin, fito da haɗarin ƙarara a fahimce shi. Sau da yawa wasu malaman kan ce, eh, wani matsala ne da yake nesa da mu, ba sa kusanto da matsalolin cewa muna cikin sa kai tsaye gaba ɗaya. Abu na biyu kuma na ƙarshe shi ne, na so ya zama cewa musamman shugaban hukumar tace fina-finai yana nan. Yana daga cikin haɗarin da wannan hukuma ta tace fina-finai ya kamata ta kalla shi ne, yana daga cikin abin da ke daɗa kusanto da waɗannan matsaloli cikin 'ya'yanmu da ƙannunmu shi ne, musamman masu waƙoƙi ɗin nan wanda ba fina-finai suke ba, waƙoƙi suke yi, sukan gayyato waɗanda ba musulmi ba wajen yin rawa. Da haka waɗanda ba musulmi ba suna yin rawa, rawar da ko shakka babu ba wani musulmi mai tarbiyya da zai yi. To amma ƙananan yaranmu sai suna kallon tunda mai waƙa musulmi ne, to masu rawan ma musulmi ne. Da haka wannan na da haɗari ƙwarai da gaske, yana yaɗuwa a cikin gidajen mu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Aisha Bilkisu Umar, malama daga makarantar Al-Azhar School Kano. A gurguje, kamar yadda aka yi bayani cewa akwai manya-manyan hanyoyi da suke yaɗa wannan LGBT, kamar irin among toddlers akwai su cartoon irin su Akili and Me, a tsakankanin teenagers akwai irin hanyar fina-finai ta Netflix, a gabaki ɗayan al'umma kuma akwai waƙoƙi kamar irin su American Got Talent, shirye-shirye ne da suke sa wasu mutane su zo su nuna wai wata baiwa tasu ko fasaha tasu, wanda ba za ka ga cewa an baiwa wannan mai nuna baiwar tasa ya yi nasara ba, sai wanda ya danganci wani abu da ya danganci wannan LGBTQ. So tambaya ta a nan ita ce, mu malaman makaranta na primary da secondary da muke dealing da toddlers da kuma teenagers, waɗanne hanyoyi za mu bi wajen dakushe kaifin, saboda already abubuwan suna cikin mu, suna cikin al'ummarmu, waɗanne hanyoyi za mu bi wajen dakushe kaifin irin waɗannan abubuwa da tasirinsu a cikin ɗalibanmu? Sannan ta yaya, wani salo za mu bi mu yi dabara don kar ya kasance a ƙoƙarin nusar da su su guji hakan kuma muna exposing ɗinsu zuwa ga waɗannan hanyoyi? Domin akwai yara waɗanda kwata-kwata maybe da yawan su ma this is the first time da suka ji a wannan lamari na LGBTQ.
To sai ya kasance maimakon ka yi gyara kuma ka yi ɓarna. To waɗanne hanyoyi za mu bi a cikin dabara wajen dakushe tasirin waɗannan a tsakanin su? Assalamu alaikum. To sai ya kasance maimakon ka yi gyara kuma ka yi ɓarna. To waɗanne hanyoyi za mu bi a cikin dabara wajen dakushe tasirin waɗannan a
Wannan tambayoyi ina ga sun isa kunnen babban malaminmu, kuma matakan da ya kamata a ɗauka, insha Allah ina ga za su biyo baya insha Allah. Abu na gaba shine zan gayyaci uban taro, Mai Martaba Sarkin Dutse, Alhaji Hamim Muhammadu Sanusi, domin ya gabatar da jawabinsa, wanda yana samun wakilci na ɗan masanin Dutse, hakimin Kiyawa, Malam Adamu Ali Kiyawa. Ranka da bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا الكريم. Saboda kurewar lokaci, ba dan nima wakilci na zuba da zan haƙura da jawabin saboda samu a tashi da wuri, amma bai dace a turon wakilci ba kuma ban isar da saƙon da aka ce na isar ba na fatan alkhairi. Kuma na yi matuƙar farin ciki da Allah ya sa aka turo ni, domin kamar yadda aka faɗa a baya, lakca ce wadda take an ba da ilimi matuƙa da gaske, duk da lokaci bai ba da damar gaba ɗaya a gabatar da ita gaba ɗaya ba, amma matuƙa an amfana daga wannan lakca, kuma an faɗakar da mu, an farkar da mu na a tashi tsaye, domin yaƙi ne yake tunkarar mu, kuma yaƙi da ƙarfinsa. Kuma idan kana so, shi duk wanda yake tunkarar ka da yaƙi yana da manufa. To kai kawai abin da za ka iya yi ka iya cin galaba fa, dole sai shirinka ya fi na wanda yake tunkarar ka da yaƙin nan. Don haka ba ƙaramin aiki ne a gabanmu ba idan muna so mu ci galabar wannan yaƙin da aka tunkaro mu da shi. Da kakanni da iyaye da malaman makaranta da yayye, lallai ya kamata mu buɗe ido, mu tashi tsaye, mu tabbatar cewar wannan yaƙi bai ci mu yadda ake so ya ci mu ba. An yi ta maganganu akan hanyoyin da suke bi da yawa, irin su cartoon na yanzu, cartoon na minti 20 sai ga an gididdiba shi har sau shida, saboda in na minti 20 ne, kamar yadda professor ya ce, ba za a daɗe ana kallo ba, za a yi sha'awar kallo ba. Amma aka gididdiba shi kuma da fitilu da ake ta wasa da su don a ja hankalin yara, kusan su zama addicted da irin wannan cartoon din. Ko irin su YouTube Kids ko YouTube for Kids ko Kids YouTube ne, shi kansa wannan YouTube channel din ainihin yan LGBTQ ne suke sponsoring din shi, domin kusan duk content ɗin da ke ciki sai an yi ƙoƙari an soko irin waɗannan al'amura. To kuma gashi nan yanzu duk muna gani, za ka ga T-shirt ga tana ana ta yawo da ita da wannan hoton rainbow ɗin, wannan kalolin bakan gizo. Slippers ga su nan, dukkan tun da ka je ƙarshen sai ka ga irin slippers shi ma duk an masa wannan kalolin. To ya kamata mu buɗe ido. Ni ya fi a ƙirga matasan da na gani da irin wannan T-shirt ɗin, sai na tsaye da suna ce fa wannan fa tutar kalar masu maɗigo da luwaɗi ne, sannan yaro zai san ma ashe akwai ma ma'ana a cikin waɗannan kalolin. To duk inda muka je, na je sayan slippers, aka miƙo min irin wannan, na faɗa mai kantin cewar ga fa ma'anar wannan. In ya ci gaba da sayar da su, to yana haɓaka, yana yaɗa wannan aƙidar ne. Da haka dole mu buɗe ido, mu san irin hanyoyin da suke bi, mu ƙoƙari mu tokare su. Sannan dole ne mu san hanyoyin da za mu riƙa faɗakarwa 'ya'yanmu ƙananan yara. Kamar yadda da farko professor ya ce, ya aka gayyato 'yan makaranta, yake ganin kamar shekarunsu ba su kai ba, amma su kuma ai ƙananan ƙananan yaran ma suke nema, waɗanda ba su kai waɗannan ɗin ba. Kuma kada mu fa wato mun mance, ƙananan yaran nan da muke ganin ba su kai komai ba, wallahi wasu abubuwan in kana faɗa musu dama sun sani, amma saboda babba ne kai ba za su nuna sun sani ba.
Sun sani. Kamar a ce ne a kar a yi, kar a koya wa kar a faɗa yara gama, iyaye kar su faɗa musu game da sexuality education, bayan yaran suna ganin zakara yana hawan zakara, yana hawan kaza, suna ganin ɗan akuya yana hawa akuya. So ba na abu ne boyayye a wurinsu ba. Amma sai maimakon mu fito fili mu zaunar da su mu a hikimance, mu nuna musu abubuwan da suka dace da ba su dace, sai mu basa a haka. To muna roƙon Allah ya sa abubuwan da muka ji su amfanar da mu. Allah ya sa kuma mu farka, mu ankara, mu yi duk iya ƙoƙarin da za mu yi wajen saka sirken da zai kare mu daga wannan gagarumin yaƙi da aka wato doso mu da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Gama hannu lafiya alher, gamawa da alher.
Jawabi kenan muka saurara daga bakin mai martaba Sarkin Dutse, wanda ya samu kyakkyawan wakilci na ɗan masanin Dutse, hakimin Kiyawa, Malam Adamu Aliyu Kiyawa. Muna godiya, Allah ƙara wa mai martaba lafiya. A jawabi na gaba zai zo daga bakin babban mai masaukin baƙi, shugaban Jami'ar Bayero, Profesa Sagir Adamu Abbas, wanda yake samun kyakkyawan wakilci na mataimakinsa, Profesa Muhammad Sani Gumel. Ranka ya daɗe, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم، وبعد. Alhamdulillah, kowa ka gani a nan, a taƙaice saboda rashin lokaci, yana da alaƙa da Jami'ar Bayero ta Kano, ko dai jagora ne, shugaba ko kowane ɓangare da Jami'ar Bayero tana mu'amala da shi, ko kuma kamar ta zama uwa mabi da mabiya da mama, ‘ya'yanta ne da take tare da su da Allah ya musu albarka, albarka wannan jami'a, kuma suke wani gurare suke ayyukan da dama shine abin da jami'a take kai, ko iyaye ne maza da mata na ɗaliban wannan jami'a, ko kuma ɗaliban jami'an ne na jiya ko na yau ko kuma na gobe. To alhamdulillah, duka muna wa kowa barka da zuwa. Yau Jami'ar Bayero ciki take da farin ciki ƙwarai da gaske. Shi shugaban jami'ar Allah ya yi baya nan, ya yi tafiya. In ba don haka ba, taro irin wannan da wuya ya fice shi. Yasa kuma ya zama da baya nan ne Allah ya dora wannan nauyin na in zo in wakilce shi. Muna cike da farin ciki ƙwarai da gaske, domin wannan abin yana kan tafarki, yana kan cikin ƙudurruka na ba ma Jami'ar Bayero ba, jami'o'i na Najeriya, to ma musamman Jami'ar Bayero ta Kano. Daman dai jami'a ce mai albarka, kamar yadda muka ce ta zama uwa mabiya da mama da mama. Jami'a ce da tun gina ta, tun asalin asali daman abin da aka gina ta akan sa ta tafi a kai shine bisa wata aya ta Alƙur'ani, Suratul Yusufa, aya ta 70 da wancan dai ƙarshen aya, cewa fawqa kulli zi ilmin alim. Duk Jami'ar Bayero ba ta yaudari kanta ba. Tun farkon fara ta ta yarda akan cewa hakika har da guri ne na ba da ilimi, to amma sama da kowanne mai ilimi, to akwai kuma wani mafi sama mafi sani. Shi yasa kullum ƙofar ta a buɗe take, kullum a cikin irin wannan tarurruka take, domin ta san shi ilimi baya ƙariya, kuma ƙaruwar da take ta wannan hanyoyi shi yasa jami'ar ta zama a yau ta shahara, ta yi albarka, ta fifita. Bayan wannan, irin wannan taro da muke gani, daman ɗaya daga cikin wurin guda uku na ita jami'a: koyarwa da faɗakarwa, domin daman ilimi dai mun san haske ne, bincike-bincike akan abin da ta kawo ci gaba akan hanyar koyarwar da kuma sauran harkoki na rayuwa, da kuma shigo da abubuwa da su amfanar da jama'a. Wanda duk wannan a yau sun taru sun kasance ta hanyar wannan lecture da aka yi mai albarka. Duk magana da aka yi a yau, alhamdulillahi, Jami'ar Bayero ta ƙaru, Kuma dama kusan tana kan wannan tafarkin. Shi yasa ma jami'ar tun da can masu son su yi wasa ko su kawo mata raini ake cewa daman jami'a ce ta musulunci, domin akan abin ta gina akai da kuma irin mutanen da take tare da su suka zama su ne ɗiyanta, su ne malamanta, su ne shugabanninta. Ita Jami'ar Bayero, kamar yadda muka sani, tana tafiya kai da kai da lura da irin wani harkokin da ake tsoratarwa a yau. Na farko dai, dama a harkar Jami'ar Bayero, jami'a wurin da ya haɗa maza da mata. To amma duk da haka, ba kamar wasu jami'o'in da yawa ba, a Jami'ar Bayero ɗakunan mata suna nan daban, na maza daban, kuma ba abin da yake haɗa alaƙa tsakanin ɗalibi namiji da ɗaliba mace a wajen zuwa ɗakin su. Bakin iyakaci akwai iyaka iya inda mutum zai tsaya inda shi ba mace ba ne. Harkokin kula da harkokin ɗakunan mata, mata ne masu kula da su. Harkokin kula da ɗakunan maza, maza ne masu kula da su. Sama da wannan, a Jami'ar Bayero muna da abin da ake ce wani code of conduct policy, ya zama ma doka ne a Jami'ar Bayero, ba ma harkar je ka kawo na mata ba. A Jami'ar Bayero ko kayan da zaka sa ana lura ga ba ka ba ne da zai tada hankali. Aski wannan da zaka yi sai an lura ba shi zai zo tada hankali ya gurbatar da tarbiyyar yaranmu da duk sauran wata mu'amala. Wani abubuwan ba daidai ba ne, Jami'ar Bayero ba ta yarda da su ba, kuma akan haka take kai. Ƙololuwar magana, daman shi ilimi na jami'a, kamar yadda muka yadda, ba za ma a baka takarda ba akan ka sami wannan ilimin da ake so, sai ya zama da ilimin da ke danganta shi da cewa abin da aka baka ilimi ne tare da tarbiyya. To alhamdulillah, Jami'ar Bayero nan duk da muke gani manyan bakin nan da vice chancellors da su shugaban, shi shugaban mai gabatar da taro takarda, da sauran daraktoci da sauran duk kusan manyan bakin nan, iya ne na Jami'ar Bayero ko ma'aikata na Jami'ar Bayero. Saboda irin su ne wanda suke kula da tarbiyyar yaranmu, irin su ne wanda suke ilmantar da yaranmu, irin su ne wanda suke tabbatarwa lallai duk wani ɗalibi da aka ce na Jami'ar Bayero ne bai bar Jami'ar Bayero ba. Da izinin Allah, iyakacin iyawa sai ya zama da ɗalibi ne da ya fita da ilimin da kuma tarbiyya ta gari. Wannan kam al'umma za su zama shaida akan ɗaliban Jami'ar Bayero a ko'ina suke. Saka muna godiya da irin wannan lecture da aka yi, muna fatan alkhairi. Daman kullum ƙofar jami'a a buɗe take. Aikinta ne a zo a haɗu tare, a tafi tare domin a tsira tare. Shi yasa ita kanta wannan ƙungiya Triple IT a cikin Jami'ar Bayero cibiyarta take. Mafi yawancin su lokacin tarihin shugabannin malaman Jami'ar Bayero ne. So Jami'ar Bayero tana da ruwa da tsaki cikin wannan harkoki na tarbiyya da faɗakarwa da sanar da abin da ya kamata. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Godiya. Jawabi kenan muka saurara daga bakin shugaban Jami'ar Bayero, wanda shine babban mai masaukin baki. Gabanin in mika abin magana ga mai magana ta gaba wanda zai zo ya gode wa manyan baki da mu ɗinnan dukanmu, zan yi amfani da wannan dama in iyar da saƙonni guda biyu masu matuƙar muhimmanci. Na ɗaya, akwai sako daga hukuma wacce take kula da makarantun Alkur'ani da Islamiyoyi. Shugabanta yana roƙon ita wannan cibiya ta Triple IT da cewa zai so a yi haɗin gwiwa da su domin wayar da kan alarammomi da malaman makarantun Islamiyoyi akan wannan ƙalubale da yake fuskantar al'ummar. Abu na gaba shine akwai ɗan uwa shi kuma da ya ce yana ganin babu hukuma ko cibiya ko ƙungiya da ya kamata a ce ta ɗauki wannan gabar samar da ita wannan cibiyar ta Triple IT, wato bayyana wa al'ummarmu da wayar da kansu dangane da yadda za a mori a ƙwace wa cutuwa daga fasahar AI. Wannan saƙo na iyar da shi a kunnen jagoran wannan ƙungiya ta Triple IT, kuma na tabbatar za a ɗau matakan da suka kamata domin al'ummarmu ta mora ta amfana.
Zan yi amfani da wannan dama na kirawo Dr. Ok, akwai tambaya da aka gabatar wanda na ce mai gabatar da takarda, Professor Salisu Shehu, ya saurara kuma zai yi abin da ya kamata, zai amsa.
Assalamu alaikum warahmatullah. A gaskiya kusan a lecture da na yi wajen bayanan matakan da ya kamata a ɗauka, na ɗan taɓo sashe na waɗannan abubuwa, inda na yi maganar lallai-lallai a kula da waɗannan millennials da Generation Z da Generation Alpha da Y ɗin nan, wanda har na yi magana kuma social media influencers, na jaddada maganar yin videos daga ɓangarenmu, mu samar da waɗanda za su yi producing videos, domin in baka samar ma mutum alternative ba, wato duk yadda ka yi ƙoƙarin yaye shi daga kan wani abu, ba zai taɓa yiwuwa ba. To amma ƙarin bayani shine akwai wani littafi da mu Triple IT a can headquarters aka buga mai suna Parent Child Relations, wato yadda dangantaka tsakanin iyaye da yara ya kamata ta kasance. Gaskiya littafi ne mai girman gaske, kuma in aka yi googling ma za a samu a PDF copy. Kuma mu a nan Triple IT, saboda muhimmancin littafin kuma saboda ganin girman waɗannan abubuwa na ƙalubale, mun fassara littafin zuwa harshen Hausa. Littafi ne girmansa ya kai Advanced Learner, ya fi Advanced Learner's Dictionary girma, amma duk da haka mun fassara zuwa harshen Hausa. Kuma wato 'yan uwa ne musulmi, kuma waɗanda suke masu kyakkyawar fahimta da kyakkyawar aƙida, waɗanda kuma suna zaune a ƙasashen Turai, a ƙasar Amerika musamman, waɗanda duk suna mu'ayashar, suna rayuwa da waɗannan abubuwa na ƙalubale, su suka rubuta. Kuma sannan mutamakkinai ne akan kuma ilimin addini da sanin nassosi na Ƙur'ani da hadisi. Su suka rubuta wannan littafi na yadda iyaye ya kamata su yi alaƙa da 'ya'ya. Da za a nemi wannan littafin a abin nan, muna da copies a library, amma ba ma da copy ɗin da za mu ba da aro. Mutum zai iya samun lokaci rinka zuwa library yana karantawa a hankula. Amma in mutum ya yi googling ma, ko bai samu cikakken littafin ba, zai samu summarized copy na littafin. Yana tafe da illustrations da misalai rayayyu da sauransu. Amma mu yanzu muna ƙoƙarin buga shi na harshen Hausan, insha Allahu, waɗanda za muka buga kaga zai yaɗu a cikin al'umma. Allah ya datar da mu. Abubuwan kamar yadda ake ta abin nan, kamar yadda wani ya ba da shawarar cewa lallai a yi magana akan Triple IT ta jagoranci al'umma wajen nazartar ƙalubalen AI, wato artificial intelligence. Sai ka ga ƙalubalen suna tahowa ne yadda suke tahowa kamar zubar ruwan famfo, kamar zubar ruwan famfo. Ai ga ma ɓangaren Illuminati. Illuminati, wataƙila wasu ma ba su taɓa jin sunan Illuminati ba, wato 'yan ƙungiyan bautar shaiɗan, Illuminati, wanda kuma suna alkawari ma mutum yadda zai samu ci gaba a rayuwa lokaci guda. Suna yaɗuwa kuma da alamominsu, yaranmu duk suna koyan su, ba su san menene Illuminati ba. Akwai lokacin da na shiga Shoprite, lokacin farkon Shoprite ɗin nan, sanda matasa daga ko'ina a cikin birnin Kano suke yayin zuwa Shoprite suna ɗaukar hotuna a Shoprite. Wani yayi ne a je a shiga Shoprite a ɗauki hotuna. Ina shiga kawai sai na ga wasu matasa suna ta ɗaukar hoto, sai kawai waɗansu suka ce wai a yi style ɗin Illuminati, ai Illuminati, sai suka yi style ɗin Illuminati. Su kuma ba su san me yake nufi ba. To abubuwan suna da yawa, dole ne sai iyaye sun tashi tsaye ƙwarai da gaske. Kuma misalan da mai martaba mai girma ɗan masanin Dutse ya bayar ɗin nan a shaguna da kantuna, su atamfofi da kayayyaki da sauransu, mu kula sosai.
Wani ma ɗazun nan na zo, ya zo ya same ni yake ce min irin salo na wannan shaidana ɗin shine da T-shirt da ake yi ma matasa, duk rubutun da za a yi a T-shirt, ko dai a yi a ƙirji ko a yi a daidai gadon baya. Amma yanzu don saboda a jawo hankalinka zuwa ga shaidanci, yawanci yanzu rubutun da ake a T-shirt a daidai duwawu ake yi, saboda a jawo hankalinka zuwa ga wato ka kalli daidai wannan ɓangaren na jikin mutum. Duk waɗannan abubuwa salo-salo ne na abubuwan shaidanci. Allah ya kiyaye mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakumullahu khairan. Amsar tambaya ko tambayoyi da ƙarin haske muka ƙara samu daga wanda ya gabatar da wannan takarda, Profesa Salisu Shehu, shugaban Jami'ar Al-Istiqama. To sannan a hankali mun zo ƙarshen wannan taro. Zan yi amfani da wannan dama in kirawo Dr. Kabiru Haruna Isa, Deputy Director, Research and Outreach a wannan cibiya ta Triple IT, domin ya zo ya gabatar da jawabin godiya. Gabanin ya iso, ina amfani da wannan dama mu ƙara jaddada marabanmu ga wakilin Profesa Balarabe Abubakar Jakada, shugaban kwalejin koyar da shari'a da ilimin addinin Musulunci ta Aminu Kano. A ranka daɗe, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A madadin shugaban wannan cibiya, Dr. Sa'id Ahmad Dukawa, muna miƙa godiyarmu ga mahalicci da ya ba mu ikon haɗa ita wannan lacca domin a faɗakar da al'umma, a yi tsokaci akan musifar da take tunkarar mu, saboda mu ɗauki matakan da ya kamata mu ɗauka. Muna gode wa Allah da ya ba mu ikon haɗa wannan taro. Sannan kuma muna ƙara jaddada godiyarmu ga Ubangiji da ya azurta al'ummar nan tamu da shi mai jawabi, Professor Salisu Shehu, saboda irin ilimi da Allah ya bashi da kuma kishin wannan al'umma da yake yi. Duk wata al'umma za ta yi alfahari da cewa Professor Salisu Shehu ɗanta ne. To muna ƙara gode wa Allah da ya azurta mu da shi. Sannan kuma muna gode wa uban taro, mai girma Sarkin Dutse, wanda ɗan masanin Dutse ya wakilta. Allah ya saka masa da alheri saboda wakilci da ya turo. Sannan kuma muna jaddada godiya ga wato jami'an gwamnatin Kano waɗanda suka samu damar halartar wannan taro. Sannan kuma muna miƙa godiya ga sakataren gwamnati na jihar Jigawa, wanda shi ma ya turo wakilci tun daga Jigawa zuwa Kano saboda mahimmancin wannan taron. Allah ya saka masa da alheri. Sannan kuma muna ƙara miƙa godiyarmu ga malaminmu, babanmu, Sheikh Ibrahim Khalil, wanda duk lokacin da aka zo za a tattauna matsalar da ta shafi al'umma, ko da yaushe baya ƙasa a gwiwa sai ya halitta. Ko ka gayyace shi ko baka gayyace shi ba, zai zo saboda shi ma kishin al'ummar nan tamu da yake. Sannan kuma muna miƙa godiya ga uban shugaban taro, malaminmu, babanmu, Profesa Muhammad Babangida Muhammad, saboda shi ma gudunmawar da yake ba wannan cibiya da al'umma. Muna kuma ƙara jaddada godiya ga babban mai masaukin baƙi, shugaban wannan jami'a, Profesa Sagir Adamu Abbas, wanda mataimakinsa Profesa Sani Gumel ya wakilta. Allah ya saka wa shi wannan shugaba na wannan jami'a da alheri. Sannan kuma muna addu'a Allah ya ƙara ɗaukaka darajar wannan jami'a, saboda ita wannan jami'ar duk wani abu na alheri da wannan cibiya za ta haɗa suna ba mu gudunmawa.
Suna kuma ba mu goyon baya. To, Allah ya ƙara ɗaukaka wannan jami'a ta Bayero, Jami'ar Bayero. Sannan kuma muna jaddada godiya ga daraktoci da deans da HODs na wannan jami'a da suka samu halartar wannan taro. Muna kuma ƙara jaddada godiya ga kwamishina na shari'a wanda aka wakilce shi, aka wakilce ta ta Katsina. Allah ya saka da alheri, Allah ya mai da su gida lafiya. So muna kuma gode wa directors na Triple IT, saboda dukansu da board of directors da directors ɗin, kowa ya samu damar halarta wannan abun. Gaba ɗaya muka yi shi tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Kuma duk wata nasara da aka samu na gudanar da wannan taron, wato wani effort ne na su wannan directors ɗin da membobi na ita wannan cibiya. To, Allah ya saka kowa da alheri. Muna ƙara gode wa Malam Musa da Malam Umar da Malam Ibrahim, waɗanda ma'aikata ne na wannan cibiya ta Triple IT. Allah ya saka musu da alheri saboda gudunmawa da suke bayarwa. Sannan kuma wato muna godewa kafofin yaɗa labarai waɗanda suka zo suka haska wannan taro. Allah ya saka musu da alheri, Allah ya ƙara ɗaukaka kafofinsu. Sannan kuma a ƙarshe muna gode wa hukumomin makarantun da suka turo ɗalibansu saboda su saurari wannan lacca da aka gudanar, musamman makarantar Al'azhar wanda su suka fara zuwa wajen nan. Wato wannan ya nuna cewa shugabannin makarantar sun san mahimmancin lokaci, sun san kuma mahimmancin abin da ya shafi al'umma. Allah ya saka musu da alheri. Duk mutumin da ya halarci wannan taro, Allah ya sa abin da aka gabatar ya amfane shi. Sannan kuma muna wa kowa addu'a, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Allah ya saka da alheri.
Gode wa virtual participant.
To, mun gode wa waɗanda suka yi joining ɗinmu a via Zoom, Allah ya saka musu da alheri, da kuma waɗanda suka yi joining ta Facebook, Allah ya saka da alheri.
A wannan damar ina gode wa shi wanda ya gode wa dukkanin jama'a. Mu ma muna addu'a Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi. A ƙarshe zan kirawo, ko in ce zan gayyaci Dr. Najib Awal Abubakar, Deputy Director a Center for Islamic Civilization and Interfaith Dialogue ta nan Jami'ar Bayero, domin ya zo ya rufe mana taro da addu'a. Da karatun Alkur'ani da addu'a.
اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Organizing tare da
وأنتم الأعلون.